سيدنا محمد في الآخرين وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفالح حق قدره ومقداره العظيم. Uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, ya nuna mana gashi muka zo za mu ci gaba da wannan karatu namu a wannan waje mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba. Kullum za mu fara karatun nan na yi mana addu'a, na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi amfanin ilimi aiki da shi, in aka yi ilimi aka yi aiki da shi sai ya zama wa mutum tanadi kyakkyawa ranar gobe kiyama. Idan aka yi ilimi kuma ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka in kai aiki da shi, kuma hujja akan ka in baka yi aiki da shi ba. Kuma mutum ya aiki da abin da ya sani, sai Allah ya gadan masa sanin abin da bai sani ba. Da falala Allah, man amila bima alima wa rasahu Allahu ilma ma la ya'lam. Da shi sa wato amfanin ilimi aiki da shi, musamman irin wannan karatu namu na irin wannan fiqihu da hadisai, muna karatu ne akan ahkamu. An ɗauko tun daga kan abubuwa wanda yake duk abin da muke karatu a kansa fardu aini ne, farilla ne na ainihi wanda kowa shari'a tana neman sa da yi wannan. Musamman ma muna cikin babi akan sallah, wanda yake sallah muhimmancin ta addini ya fi kowane abu muhimmanci. Inna manzilatu salati min addini manzilatul ra'si min al-jasad, kamar da manzo Allah ya faɗa, masaukin sallah a addini, wai matsayin sallah a addini kamar matsayin kai a jikin mutum. Idan aka cire kai, aka ga jikin mutum ba shi da amfani. Yaji in aka cire kai ba yadda za a yi mutum ya rayu an cire kansa. To sallah aka cire ta a cikin addinin mutum, to addini gaba ɗaya ba shi da shi. Yasa ya kamata a kula sosai, ƴan uwa, musamman yanzu zaka ga ana ganin kamar waɗannan abubuwa ne na ƙasa, harkar alola, tsarki, sallah, kuma duk a nan addini yake, a nan ake barin addini. Sai ga mutum yana ganin shi ko ya girma a cikin addini, ya abin nan, ya bar irin wayannan abubuwan, sai ya bar addini a baya, kaga yana yin abu ba daidai ba wanda yake na addini, wanda kuma duk abin da ya ɗoro akan wannan fa wannan abin bai yi ba. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, yau ƴan uwa muna 22 ga watan Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan August shekarar miladiya ta 2025. Karatunmu na fiqhu muna cikin babi na risala, wanda malam dama yayi wannan babin ne, babi ne jami'i da yi shi akan salawatul khamsi, yadda ake yin sallar gaba ɗaya tun daga kabara harama zuwa sallama, yadda duk ake aikata sallah gaba ɗaya da yadda karatun kowace sallah yake. Kuma ya ɗauko tun daga sallar asuba wanda yake zai kai mana har zuwa sallar isha, yadda abubuwa suke na sallah, yadda shari'a ta zo da yadda in kai haka to shine shari'a kayi abin da shari'a ta neme ka a kansa ka yi na sallah. A ciki mun yi nisa, muna ciki, muna jin har yanzu ba mu fita daga cikin sallah ko mun fita wancan zaman namu na wancan satin mun kai ƙarshen yanda yake ya fara gaya mana ya ake karatu a kowace sallah. Domin wayannan salloli guda biyar, karatun sallah asuba ba daidai ke da karatun sallah azhar ba, haka na sallar la'asar da magariba da isha, kowace akwai irin yadda aka fi so ka yi karatu a cikinta. To muna cikin sallar wancan satin zaman da muka yi mun zo ƙarshe inda ya kai mana ƙarshen yin karatu a sallar asuba da yadda ake komai na sallar asuba, wanda yake za mu shiga karatunmu na yau kuma za mu shiga ne alqira'atu fi zuhur ko. Karatunmu na wancan satin mun taso daga inda malam yake cewa to a zaman tahiyya bana mutum a wannan zaman da zai yi, to zai ajiye hannayensa ne akan cinyoyinsa, zai damƙe ‘yan yatsunsa na hannun dama, ya shimfiɗa sababa yana yin ishara da ita, alhalin ya kafa wato gefenta na sama yana kallon fuskarsa. An yi saɓani a wajen harraka ta, motsa ta ɗin nan da ake motsawa, to motsa nan me ake nufi? Yace wani ƙaulin an faɗi cewar ana yin ishara ne a shi hannun, an yi saɓani wajen motsa, amma shi hannun da aka miƙe shi wannan sababar, ya ce ana nufin ne, akwai malaman da suke ganin ana nufin cewar wannan ishara nan da yi da ɗan yatsa nan haka yana nufin da cewar ya nuni da cewar Allah shi kaɗai ne wanda yake makaɗaici abin cancanta da abauta masa. Sai ce wajen harraka ta kuma wajen motsa hannun Shi kuma ana yin tawili da cewar ita wannan motsatan da ake yi kamar wata abun duka ne ga shedan. Wannan shedan ya zo zai bata maka sallarka, to wannan dan yatsan da kake motsa zai zama abun duka ne gare shi, ya kora maka shi kai ya bata maka sallarka. Wanda yake na faɗa a wancan zaman namu cewar ku hadisi ya inganta, haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan yatsan nan na mai sallah da yake harraka shi ya fi duk wani abu da za a duka da shi ga shedan. To ashe ku kaga wannan tawili yayi. Malam kuma ya ce to amma ni ina wato ganin ina tunanin tawilin wannan na cewar a motsa dan yatsan nan, tunda wancan ma tawili ne aka ɗora wancan hadisi akan wannan, na shi sa malamai suke istinbadin wancan. Shi kuma malam yake cewa ni kuma ina ganin tawilin wannan cewar mai sallah hannun nan nasa dan yatsa zai dinga motsawa dan ya tuna masa cewar fa yana cikin lamarin sallah, abin da zai hana shi insha Allah ga barin yin rafkanuwa a cikin sallah, zai hana shi kuma ga shagalta ga wani abu ba sallah ba. Domin me? Kamar yadda na faɗa wancan zaman, malamai suka ce wannan kuwa tawili na malam zai haushi ma, saboda kamar yadda ya inganta ya zo akan cewar akwai wata jijiya a jikin ɗan yatsan mutum, wannan sababa wacce ta tafi ta haɗu da cikin zuciyar mutum. Shi sa ma idan mutum ransa ya ɓaci a hannu ko a kowane kabila, duk ɗan adam in ransa ya ɓaci zai fara yin wani nuni da hannu, ko zai yi faɗa da hannu, ko zai kai ma duka. To insha Allah za ga wannan ɗan yatsan nasa shi ke fara nuni ga wannan. To shi sa suka ce wannan tawili nasa malam shi ma ya hau, wanda yake in yana harraka shi to yana haɗe daman da zuciyarsa. Duk koya zuciyarsa za ta shagalta ta tafi wani waje, tunda hannun yana motsa, to jijiyar da take haɗe da wuyansa da zuciyarsa ita ma ko za ta dinga hango hannun nan, me yasa hannun na yake motsa lalle da wanda dalili, to dan ya tuna masa yana cikin sallah, kada ya wani abu, kada ya tuna wani abu ba cikin lamarin sallah na da yake ba. Hannunsa kuma wato zai shimfiɗa na hagu akan cinyarsa ta hagu, shi amma ba zai motsa shi ba, ba zai wani dunkule ba, kawai zai ɗora shi ne akan hannun hagu. Illa ya kama malamai sun ce ana so in zai ɗora akan cinyar ya kama gwiwarsa ta kafarsa ta hagu, a nan zai ɗora hannun nasa wancan hannun, amma din da ya ɗora yayi. Yace kuma an so wato an so a yi ambaci Allah bayan wa'annan salloli guda biyar. Ana so mutum ya yi tasbihi 33, ya yi tahmidi 33, ya yi takbiri 33, ya cike na ɗarin da la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Duk na mana bayani wancan satin hikimar yin wannan abubuwa da shari'a ta kawo yannan da hadisan da manzon Allah aka ruwaito ya faɗa. Haka nan ya ce an so mutum a gurbin sallar asuba ya zarce da ambatan Allah ko da istighfari ko tasbihi ko kuma addu'a har zuwa rana ta fito ko kuma kusa da rana ta fito. Shi ma wannan din na gaya mana, amma malam ya ce wannan fa ba wajibi ba ne. Na faɗa mana sababi, malamai suka ce ai da ya ce wa yustahabbu ɗin nan an so, ai an san ba wajibi ba ne. Me yasa kuma ya ƙara cewa amma ba wajibi ba ne? Saboda ya nuni da cewar akwai wanda suke nema su mai da wannan abun wajibi, har suna ganin wanda bai ba suna kuskurantar da shi, kuskurantarwar da wannan ita ma kuskure ne. To shi sa malam ya nabbahar cewar to wannan fa ba wajibi ba ne, amma dai falala ta zo ga cewar wanda diya wannan ga falaloli da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wancan zaman namu ma na sha'afa na manta ban faɗa ba cewar hadisi ya zo wanda an ce bai haƙi ne ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk yayi sallar asuba ya zauna ya ci gaba ya zarce da ambatan Allah da istighfari da tasbihi da addu'a har rana ta fito, goye tashi yayin wannan raka'o'i guda biyar rana ta fito, Allah zai bashi ladan umra cikakkiya. Wannan hadisi ya zo da wannan ƙwarai da gaske, malamai sun faɗi wannan hadisin ya zo, manzo Allah ya faɗi falal wannan. Malam ya ci gaba yake cewa kuma yayi raka'atan alfajri kafin sallar asuba, amma bayan hudowar alfijir ya karanta a raka'atan alfajrin nan da Fatiha kuma ya sirranta ta, Fatiha faqat. Na faɗa mana a wancan zaman namu me yasa malam ya ce Fatiha kawai, saboda duba da hadisin Sayyidatina Aisha, duk da dai akwai hadisai da suka zo na Abi Huraira da na Anas ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta sura a wannan raka'o'i guda biyu, illa iyaka da yana haffafewa haffafewa sosai, kai ka ce kamar ma bai karanta da sura ba. Sayyidatina Aisha ma take cewa saboda haffafe su da manzo Allah yake yi, kai ka ce har nake tunanin ma anya ya ma karanta Fatiha kuwa. To ta san dai dole za a karanta Fatiha tunda ya gabata manzo Allah ya faɗa babu sallar da ba a karanta Fatiha ba. Wannan ganin a nan muka tsaya karatunmu na wancan zaman, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malai ce wal qira'atu bi zuhri, karatu a sallar azhar, yadda ake karatu a sallar azhar, bi nahwil qira'atu fi subhi, irin daidai da yadda ake karatu a sallar asuba. Ya gabata ya gaya mana karatun sallar asuba ana so ka yi shi ne da duwalil mufassal. Eh, na gaya mana tun a can farkon wannan babin cewar malamai sun kasa alkur'ani kashi huɗu ko, da duwal da ma'in da kuma masani da kuma mufassal. To mufassal din shi kansa an raba shi uku, akwai duwalil mufassal, akwai awasidul mufassal, akwai qisarul mufassal. To shi kuma sun ce mufassal din yana fara ne daga suratul hujurat, Suratul Hujurat zuwa Nasi. To duwalul mufassal daga Suratul Hujurat zuwa Abasa shine duwalul mufassal, daga Abasa kuma zuwa Wadduhe shine awasilul mufassal, daga kuma Wadduhe zuwa Nasi shine qisarul mufassal. To sallar asuba ana so a yi ta duwalul mufassal, wanda yake yawan aikin manzo Allah haka ya nuna sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, suna cewa sallah asuba yana yin ta ne kamar da ya gabata na faɗa, da sura mai aya 100 ko aya 60. To kaga ko ba a ba sura mai aya wato 100 ma a can a ƙasan wannan awasil mufassal zai kisar mufassal, sai dai sama, sai kuma aya 60 wanda suke sun ɗauko daga duwalul mufassal. To malai ya gaya mana sallah azhar ma irin kwatankwacin ana so ka yi ta kamar sallah asuba, mina duwali, daga wannan duwalul mufassal, Audu na zalika qalilan, ko kuma katta kai haka kaɗan. Wannan da malam ya faɗi wannan cewar ana so a yi ta duwalul mufassal Audu na zalika, wannan wani magana ce guda biyu a cikin mazhaba Imam Malik. A wajen dan Qasim ko waninsa ne ya tafi cewar a yi karatu kamar yadda za a yi karatu a sallah asuba. Amma imami shi a wurinsa ya ce a yi duna zalika qalilan, a koma bayan wannan kaɗan, domin haka aikin manzo Allah ya fi yawa sallallahu alaihi wasallam. Aikin manzo Allah ya fi yawa haka sallah asuba yadda yi ta da tsaho, to sallah azhar ta kusa da ita, amma kaɗan ne bambancin. Yace wala yajharu fiha bi shay'in min alqira'ati. Amma ita sallar azhar ɗin nan fa, malai yake gaya mana, ba a bayyanawa da karatu a cikin ta da kowane abu, ma'ana ba za a karanta da bayyana da karatun Fatiha ba wala karatun sura. Wa yaqra'u fil ula wa thaniyati fi kulli raka'atin bi Ummul qur'ani wa suratin sirran. Malai ya ce yana karatu fil ula a raka'a ta farko, wa thaniyati da raka'a ta biyu, fi kulli raka'atin a kowace raka'a, bi ummil qur'ani da Fatiha. Daman sallah ba zai yi ba sai da Fatiha. Wa suratin da sura, sirran zai yi shi ne kuma a asirce zai yi. To shi ma wannan akwai tafsili a nan. Malamai suka ce ana so idan mutum ya yi raka'a farko, surar da ya karanta tsawonta ta ɗan fi raka'a ta biyu kaɗan, ko da da aya biyu ko uku ne, domin wannan shine aikin Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bambance. Sahabbai suka ce sallarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallarsa raka'a farko ta kowace sallah to ta fi raka'a ta biyu tsaho da kaɗan. Eh, ta fi raka'a ta biyu, bayan raka'a ta farko da raka'a ta biyu daidai da daidai. Yau sai da raka'a ta farko ta fi raka'a ta biyu ko da da aya biyu ko uku ne. Suka ce ma har idan ma zai karanta sura ɗaya, domin ya halatta ka karanta sura ɗaya a raka'a farko, sura da karanta ka ƙara karanta ta a raka'a ta biyu. To ko da haka za ta faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to yakan rabe wajen qira'ar sura ta raka'a farko, ya fi jan karatun a kan wajen qira'ar sura ta raka'a ta biyu, domin dai a dan bambanta tsawon. Tsawon yana bambanta, raka'a ta ɗaya ta fi ta biyu kaɗan, to kuma raka'a biyun ƙarshe su kuma ba su kai raka'a biyun farko ba. Haka aikin Annabi yake. To malam shine yake gaya mana a nan ya karanta da Fatiha da kuma sura, amma a asirce. Wa fil akhirataini bi Ummul qur'ani wahadaha sirran. Amma a raka'o'i guda biyu na ƙarshe na bayan raka'a, bayan raka'o'i guda biyu na ƙarshen sallah azhar, shi kuma da Ummul qur'ani da Fatiha kadai, wahada ita kadai, sirran kuma a asirce ake karanta, ba a karanta da komai, ba a karanta da sura, sai dai da Fatiha kadai ake karanta. Wa ya tashahhadu, kuma mutum yayi tahiyya fil jalsatil ula, a zama na farko bayan raka'a biyu, tunda bayan raka'a biyu za a yi zaman tahiyya na farko. To zaman tahiyyan nan na farko mutum yayi tahiyya ila qauli, har zuwa faɗin mai tahiyya a tahiyya inda ake cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, har zuwa inda yake cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To iya nan ya tsaya, iya nan a raka'a tahiyya ta farko. To daga nan kuma sai ya tashi ya tafi, summa ya qumu, sannan ya tashi. Wala yukabbiru hatta yastawi qa'iman. To idan ya zo tashin nan ba zai yi kabbara ba har sai ya gama tashi, yastawi qa'iman, ya gama ya tsaya cak a tsaye, sannan ya ce Allahu akbar ya kabbara. Haka za ya fa'alul Imamu war rajulu wahdahu. Haka nan liman zai yi da mutum shi kadai. Mutum yana sallah shi kadai, liman ne, to in ya zo ɗaga daga tahiya, ya yi tahiya ta farko, zai tashi ta barka ta uku, to ba zai kabbara ba sai ya gama tashi tsaye kyam, sannan sai ya kabbara. Mutum liman haka zai yi, mamu haka zai. Nan akwai saɓani wajen mushahidai. Mu abin da zahirin abin da mazhaba muka tafi, mashhurin abin da yake mazhaba Imam Malik shine wannan, kamar yadda ya faɗa, sai mutum ya gama tashi tsaye sannan zai yi kabbara. Domin mami yake wannan wajen ake cewa mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram, cewar sai an tashi an gama tashi. Hadisai akwai wanda suka nuna cewar sai an tashi sannan za a yi kabbara, amma akwai hadisai da suka zo ƙwarai gaskiya, akwai hadisai da suka zo cewar manzo Allah yana koya musi'u salat, wanda yake mai muna sallar nan da ya zo ya sallah din ya zo ya gaida Annabi, manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yace ya koma ya ƙara yin sallah, ya ƙara zuwa ya gaida manzo Allah ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya ƙara zuwa na uku.
Haya na huɗu ya ce ya Rasulullah, ce ya Rasulullah, ni dai ban iya ba sallah, koya min yadda zan sallah. To manzo Allah da yake koya masa, a wajen da yake koya masa da ya ce in kai tahiya, in zaka tashi ka tafi raka'a ta uku, to kai kabbara yayin da kake tashi. To a nan sai sa malamai wanda suka tafi akan cewar za a yi kabbara yayin da ake tashi, su ma suna da hujja, saboda hadisi manzo Allah ya gaya musu salati ga yadda zai yi tashi. Sa a nan Imam Malik, mu mazhaban Malikiya, an fi so sai ka tashi tsaye sannan ka yi kabbara, haka yake a mazhabin Imam Malik. Amma sauran mazahibu da suka tafi akan cewar zaka tashi zaka miƙe da kabbarar, hadisi ya zo da wannan. Bari ma su kansu wasu malamai daga Malikiya suna faɗan cewar hadisan da suka zo na cewar idan zaka miƙe ɗin ka tafi da kabbara sun fi hadisin da ya zo na cewar sai ka gama tashi kai kabbara ƙarfi. Yawwa, wannan shine ainihin maganar gaskiya, saboda a san cewar ko da malamai na mazhabin Imam Malik ba wai malamai ne ba sa yin ta'assubanci, ba wai suna bin mazhab ba ne kawai a makance. Inda abu ya zo suka ga can wajen ya fi hujja na hadisan manzala, sukan bar kaulin na Imam Malik ma su tafi wancan. Duk da in wani abin an san me yasa Imam ya tafi akai, in wani abin ba a sani ba, a bisa abin da aka san ya tafi ga dalilin da yasa ya tafi akai, amma ga wannan hujja ta fi ƙarfi, to za a tafi akan wani, domin daman madarin ko ina, madarin komai na addini Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne. Daman da ma duk ake samun saɓani kamar da malamai suke faɗa, ai duk sabanin wayannan mushahidan ma hadisi ne bai inganta akan matsala ba. Idan hadisi ya inganta ba wani wanda zai saba, ko kuma a hadisin gashi ya zo amma zai ɗauki ma'anoni da yawa, bai ɗauki ma'ana ɗaya ba, ya ɗauki waccan ma'anar, ya ɗauki wannan ma'anar, wannan mushahidin ya ɗauki wannan ma'anar, fahimtar su kenan, wannan mushahidin kuma ya ɗauki wannan ma'anar, wannan kuma an samu tun daga sahabban manzo Allah. Na sha gaya mana kamar yadda malamai suke yawan faɗa cewar ijtihadi an yi shi tun zamanin manzo Allah, tun akan qadiyar cewar yaƙin Bani Quraiza, ko da manzo Allah an dawo daga yaƙin Handak, manzo Allah ya zai cire kaya, malaika Jibril zai ce ya Rasulullahi, ai yaki bai kare ba, Allah ya umarce ka je a yaki Bani Quraiza. Manzo Allah ya fito saboda ai gaggawa ta ce da sahabbai kada wanda ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza. To manzo Allah ya ce kan wanda ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Aka fita, sahabbai suka tafi hanya, rana za ta faɗi ba su yi sallar la'asar ba. Wasu suka ce a kan rana ba ta faɗi, la'asar lokaci ya ba mu sallah ba, za mu tsaya mu sallah. Suka ce a manzo Allah fa ya ce kan wanda ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza, za mu tsaya mu sallah hanya? Suka ce a ai yana nufin mi saurin tafiya ne, ba yana nufin wai ko ranar za ta faɗi kan mi ba. Wayannan suka tsaya suka yi sallar su akan hanya a lokaci, wayannan kuma suka je ba su yi sallah ba sai da suka je Bani Quraiza rana ta riga ta faɗi, suka yi la'asar sannan suka yi magariba. Manzo Allah da ya ƙaraso Bani Quraiza aka gaya masa ga abin da wayannan sahabban suka ga, wanda ya tabbatar da kowa yayi daidai, kowa yayi daidai. Ku da kuka fahimta cewar sallah ba za a yi ta ba a wajen lokaci sai a lokaci, kuka fahimci magana ta cewar ina nufin ai sauri ne, yayi daidai. Ku kuma da kuka riki magana ta tunda na ce sai an je, da kuka je din suka yayi daidai, kowane yayi daidai. Wayannan sun bi zahirin kaulin manzo Allah cewar ya ce a sai mun je zami, wannan kuma a mun fahimto daga maganarsa cewar a yana nufin mai sauri ne. Kaga ashe tun daga sahabbai aka yi ijtihadi, manzo Allah kuma ya tabbatar to haka yake. Zaman an ɗauko wannan za a ga matsala, kaga an saba manyan mushaidan nan, manyan sahabban manzo Allah ma, sai na Abubakar abin da ya fahimta daban, sai na Umar abin da ya fahimta daban, ko kuma duk sahabbai ma abin da suka fahimta daban, sai da tana Aisha abin da ta fahimta daban. To amma daga baya, duk da wannan matsala ce mai faɗi, sun zo malamai daga baya, tunda baiwa ta Allah ce yana sa ta inda ya so. Akwai wasu hadisan da wasu sahabban ba su riski wasu hadisan ba ne, in sun riski wani hadisin ba za su saba akan wata matsala ba. To sun haɗu, suna haɗa irin wayannan inda sahabbai suka saba ma, musamman an sami irin wannan da yawa daga wajen Sayyidatina Aisha da sahabban manzo Allah. A zo a gaya mata sahabbai sun wani abu, ta ce ba haka ba ne, ba daidai ba ne, ba manzo Allah ba yadda kamar yadda ake gaya mata cewar Sayyidina Umar ya ce Allah yana ƙara wa mamaci azaba da kukan ahalinsa. Aka ce ya ce manzo Allah ne ya faɗa. Sayyidatina Aisha ta ce wallahi bai faɗa ba, har ta rantse ta ce wallahi bai faɗa ba. Ta ce to ai ya ishe kuma littafin Allah da Allah yake cewa wala taziru waziratan wuzra ukhra, ai wani rai mai laifi ba ta ɗaukar laifin wani rai wanda ba ta yi laifin ba. Ya za a ɗauko laifin wani yan shi ya tafi ya mutu kawai iyalinsa nan sun yi kuka, a ɗora masa kukansa, a ɗora masa kukan, ba masa azaba akan kukansu. To malamai daga baya da suka zo saboda za su suka dubi hadisan gaba ɗaya, an samu irin wannan da yawa. Akwai wani babban malami Zarkashi, ya wani littafi wanda yake littafin mai ban ƙaye, yana ban sha'awa, ya ɗauko littattafai, ya ɗauko hadisai, ya ɗauko hadisan da sai da tuna Aisha ta yi istidrakin sahabban manzo Allah a kansu na cewar abin da suka faɗa ba haka ba ne, ita ga abin da ta sani ga manzo Allah. Aka ɗauko su, aka baje su a fefe, aka ɗauko hadisan.
Tunda daman shi hadisi yana da wani abu wanda yake nuna wata matsala ce ita ma babba, na cewa duk mutumin da ya ce zai ɗauki hadisin manzo Allah, wanda yake da ya ga hadisi zai ce zai saurin fatawa da wannan hadisin shi kaɗai ba tare da ya samo shauran hadisi akan wannan matsalar ba, to kamar yadda malamai suke faɗa, zai ɓata ne ya ɓatar da mutane. Saboda akwai hadisi in guda ɗaya ne ka ɗauko shi shi kaɗai za ka yi magana a kansa akan wata matsala, to wannan hadisin bai isa ya fitar da wannan matsalar shi kaɗai ba. Akwai wani can annabi ya faɗa wanda sai ka haɗa da wannan sannan za ka fitar. Ka kamar da malamai suka faɗa, suka ce a wannan matsalar ita sai da tana Aisha daidai sai faɗa, abin da sai na Umar ya faɗa ma daidai ne. Eh, kowanne daidai ne. Sai na Umar ya faɗa, manzo Allah ya ce ana ƙara wa mamaci azaba da kukan ahalinsa. Sai na Aisha ta rantse ta ce wallahi annabi bai faɗa haka ba. Ta ce ai Allah ya ce rai mai laifi ba ta ɗaukan rai marar laifi, ba ta ɗaukar laifin wata rai mai laifi. Ta ce Ƙur'ani gashi ya faɗa, annabi ku ba zai saba Ƙur'ani ba. To malamai da suka zo suka baje abin, aka ɗauko shauran hadisan, sai suka ce a abin da annabi yake nufi a wancan magana sai na Umaru, ita magana sai da tana Aisha haka ne. Ba kai laifi ba, mutum ya rasu ya je kawai dan iyalinsa sun yi wani laifi a yi ma'azaba, wannan ba za a yi ba. Wannan annabi ma bai faɗa haka ba. Suka ce abin da sai na Umar ya faɗa kuma daidai ne, annabi ya faɗi wancan. Amma abin da annabi yake nufi, idan mutum ya mutu iyalinsa suka yi mar kukan kera wanda aka hana a shari'a, suka yi ma wannan kukan alhalin al'adarsa ce ya yadda da wannan kukan, bari ma al'adar Laraba ce, wani hahaya mai kuka yake ina cewa wance kimin kuka na mutu, irin kukan da ya dace da matsayina. To idan dai shi mai wannan ne, to duk sanda ahalinsa suka kuka sai an mara azaba. Kaga ashe duk hadisan biyu sun inganta, kowanne da manufarsa. To yasa malamai daga baya suka zo abin da sahabban manzo Allah ma ba a samu an warware ba, su duk sun warware. Wani littafin nan game da nake faɗa, Zarkashe, wannan littafin wanda sunan littafin ban manta ba, yana cewa al-isaba ne, al-isaba fi ma adrakatu Aisha min al-sahaba, ko kamar haka, na manta sunan littafin. Yana cewa littafi ne da yi shi akan yayi irabin hadisan da Sayyidatina Aisha ta yi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su faɗa abu ta ce ba haka ba ne, ga yadda abin yake, su kuma su ce ga yadda suka jirga annabi. To malamin shi Zarkashi ya ɗauko da yake malamin hadisi, Hafiz ne na lokacinsa, Hakim ne ma, ya ɗauko hadisan ko inda akwai inda zai ce a nan sai da tuna Aisha ce da gaskiya, wannan su kuma mafitar su kaza ne, a nan kuma a ba ita bace, ga wannan sahabbai ne suke da gaskiya a wannan maganar, ita kuma amma manufar ta kaza ne. Cikin ladabi da yayya da komai ilimi ne a fitar da shi, wanda yake shi sa daman Allah ma ya kawo malamai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, ba annabi bayan manzo Allah, ba za a zo da wani annabi bayan annabi ba. To malaman al'umma su ne kamar annabawa din. Duk abin da ya rikice na addini yana nan, akwai ma wani bai fitar ba, Allah zai kawo wani sai ya fitar. Shi sa manzo Allah ya inganta yake cewa bayan duk shekara 100 Allah sai ya taso wani al'umma ta guda ɗaya wanda zai jaddada al'umma ta lamarin addinin ta. Wani abu ya zo ya rikice a addini a rasa wanda zai fitar, sai an samu wani guda ɗaya wanda shi da kan wannan matsayin shi zai fitar da al'umma daga wannan matsalar. To shi sa kamar yadda nake faɗa, abin da ya ja wannan maganar cewar wannan maganar ai kabbara bayan an tashi ko kuma za a tashi a kabbara. So haka malamai sun faɗa cewar kamar hadisan ma da suka nuna mun za a tashi a kabbara sun fi ƙarfi daga wa'ancan, amma mu zahirin abin da yake a mazhabar Imam Malik sai an tashi an tsaya sannan za a yi kabbara, kamar yadda Malik ya faɗa nan, liman ya haka zai yi, akan mutum yana sallah shi kadai haka zai yi. Wa ammal mamumu, Malik ya ce amma in mamu ne, fa ba'da an yukabbira al-imamu yaqumu al-mamumu aidan fa idza stawa qa'iman kabbara. Idan mutum mamu ne, to bayan liman ya tashi ya gama tsayawa ya kabbara, shi mamu yana zaune ba zai motsa ba, sai liman ya gama sannan shi kuma sai ya tashi aidan yastawi ya kame, idan ya tsaya kyam a tsaye kabbara, sai ya kabbara. To nan ma akwai wani bayani, malamai suka ce kamar yin mutum ne masallaci ana yin sallah da jama'a, da liman da kuma mai sanarwa, ladan kenan, yana sanar da mutane, musamman akwai zai iya akwai mutane a wajen masallaci da yawa ma suna bin sallah. Suka ce a nan to idan liman ya tashi zai tafi raka'a ta biyu, shi ladan ba zai tsaya kyam a zaune kamar yadda mamu za su zauna sai liman ya gama. A liman yana yunkurawa zai tashi ya tafi kan ya miƙe, shi ma ladan ya yunkura ya bi shi, amma ba zai kabbara ba sai liman ya gama tsaya ya kabbara tsaye. To daman shi ma ya riga ya tsaya, shi ma sai ya kabbara domin jama'a da suke ji, su kuma sai su tashi su yi kabbara. Yawwa, haka za a yi a irin nan wajen kabbara. Wai fa'alu ma baqi ma wai fa'alu, mala ya ce to kuma mutum zai aikata fi baqiyati salati, a cikin shauran sallah, sallarsa ta sallah azhar, min sifatin ruku'i, daga sifar ruku'i, was sujudi, da sifar sujada, wal julusi, da zama, duk yadda zai yi tsakanin sujada da sujada da zaman tahiya, na hawa ma taqaddama zikiru, irin yadda ya gabata a can baya ya gaya mana. Dama a can baya ai ya gaya mana a sallah asuba ga yadda za a yi kabbara harama, ga yadda za a tsaya, ga yadda za a yi ruku'u, ga yadda za a dago daga ruku'u, ga yadda za a yi sujada, ga yadda za a dago a zauna tsakanin sujada da sujada, a ina za a ajiye hannu, duk ya gaya maka. To a nan ba sai ya koma ya gaya maka a sallar azhar ba.
Idan dai ya zo maka raka'a ta biyu an tashi tsaye an yi wannan kabbara, to shauran abubuwa na sallah da ruku'u da sujada da zama duk yadda ya gabata ya gaya maka fi subhi a sallah asuba haka zaka yi. Wa yatanaffalu ba'daha, ana son mutum ya nafila ba'daha bayan sallar azhar. Wa yustahabbu lahu, an so gare shi shi mutum mai sallah an ya tanaffala bi arba'i raka'atin, ya raka'a huɗu a wannan kafin wato a bayan sallah azhar ɗin nan ya raka'a guda huɗu, zai sallimu wanda yake zai yi sallama min kulli raka'atayn daga dukkan raka'a biyu. Wa yustahabbu lahu misl zalika qabla salatil asr, an so kuma ya aikata irin wannan ma qabla salatul asr, kafin sallar la'asar ita ma yayi mata nafila raka'a huɗu, shi ma an so kafin ya sallar la'asar. Bari ma hadisai sun zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wa Allah ya jikan bawan Allah da yake yin sallah raka'a huɗu kafin sallar azhar da sallah raka'a huɗu bayan sallar azhar. Allah ya jikan wannan wanda yake yin wannan, kaga fallalar wannan raka'a huɗu ta kafin la'asar, kafin azhar da bayan sallar azhar. Haka nan hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nabarallahu ra'an salla arba'a raka'atin qabla al-asr, Allah ya haskaka wa mutumin da yake yin sallah raka'a huɗu kafin sallar la'asar. To amma malamai suka ce a nan mai da malai ya ce an so mutum ya sallah bayan sallar azhar, ya ce an so ya sallah da raka'a huɗu ya sallama raka'o'i guda biyu, kowace raka'a biyu ya mata sallama bayan sallar azhar. Suka ce wa yastahabbu, kuma ya ce wa yastahabbu lahu misal zalika qabla salatil asr, an so kuma yayi bayan sallar baya kafin sallar asar. Malamai suka ce abin da yasa a can malam bai gaya maka cewar qabala salatu zuhur ba, to daman saboda ai daman tun daga bayan rana ta fito an yi sallar walha aka yi wannan rakoyin, duk wannan lokacin halaccin nafila ne. Kuma domin yana so ya rabe maka a nan cewar a yi sallah raka'a huɗu bayan azhar a haɗa ta da raka'a huɗu bayan la'asar, ita kuma la'asar ya zama kafin la'asar ake yi, ya haɗa maka ka yi sallah raka'a huɗu bayan azhar kuma ka yi kafin la'asar, wanda yake wannan sun fi kusa da lokacin, sun fi kusa da kusa akan wacce ya ɗauko ta kafin azhar. Amma sun ce gaskiya ya inganta, manzo Allah ya faɗi wannan falala wanda Allah ya jikan mutumin da ya raka'a huɗu kafin azhar kuma ya raka'a huɗu bayan azhar. Wannan kuma Allah ya haskaka wa mutumin da ya sallah raka'a huɗu kafin la'asar, manzo Allah ya faɗi wannan. Illa iyaka bayan sallar la'asar daman ba a yin nafila. Wa yaf'alu fil asri, za mu shiga kuma sallar asar nan ko mu tsaya nan? Ya isa ko? Wa yaf'alu fil asri kama wasafna fi zuhri. Alhamdulillah, za mu mai mata. Malai ce wal qira'atu fi zuhri, karatu a cikin sallar azhar bi nahwil qira'ati fi subhi, irin yadda ake karatu a sallar asuba haka za a yi karatun sallar azhar, min ad-duwali daga tsawon wato surori, au duna zalika ko kuma kasu kai tsawon na asuba kalilan kadan. Wala yajharu fiha bi shay'in min al-qira'ati, mutum ba zai bayyana da wani abu daga karatu a sallar azhar ba. Wa yaqra'u fil ula wa thaniyati fi kulli raka'atin bi ummil qur'ani, zai karanta a raka'a farko da raka'a ta biyu a kowace raka'a da Fatiha wa suratin da sura sirran a asirce. Sirran ɗin nan fa a asirce, mutum ya sirran abin da ake cewa sirri, wato kai ya talaffuzi da karatun har wani wanda inda da wani a kusa da shi zai ji yayi karatu, domin idan ya fitar da wani abu daga karatu wani na kusa da shi ya ji, to yayi jaharu a mahallin sirru, har sai sujada ta kama shi. Musamman za mu zo a gaba zai gaya mana, musamman inda in yayi aya ɗaya ko biyu har ta wuce biyu ta kai aya uku, to sujada ba da za ta kama shi, yayi ƙari. Amma in bai kai aya uku ba dan ya fitar da aya ɗaya ko biyu a karatun sirri, wannan ba wani abu, domin manzo Allah yana yin haka sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai, malamai suka ce hikimar da yasa manzo Allah yake yin wannan a sallar sirri, ya fito da aya ɗaya ko biyu a karatun sura da yake, dan sahabbai su ji irin surar da yayi a wannan sallar. Yakan yi haka sallallahu alaihi wasallam sallar azhar bayan yayi Fatiha, ayat surar da yake karanta bayan Fatiha sai ya fitar da aya ɗaya ko biyu, to kaga da sun ji sun san surar da yi. Haka sallar la'asar, haka sallar kuma sallar azhar da sallar asar, damun su ne ake karatu a asirce, wanda yake sallar asuba da sallar magriba da sallar isha duk karatu a bayyane yake. Wala yajharu fiha bi shay'in min al-qira'ati wa yaqra'u fil ula wa thaniyati bi kulli rakatin bi ummil qur'ani wa suratin sirran, wa fil akhirataini, a cikin rakoyi guda biyu na ƙarshe kuma bi ummil qur'ani wahdaha sirran, ya karanta da Fatiha ita kadai a asirce. Wa ya tashahadu, ya akai aka san manzala yana karatun Fatiha ita ma a rakoyi guda biyu na ƙarshe, shi ma yakan bayyana da aya ɗaya ko biyu a ciki. Ya inganta, mun yi wannan karatun duk a Bulugul Maram, manzala yakan bayyana da aya ɗaya ko biyu a cikin rakoyi na ƙarshe guda biyu na Fatiha don a san Fatiha kaɗai yayi. Wa yatashahadu fil jalsatil ula, haka nan zai yi tahiya a zama na farko na raka'a biyu, ila qaulihi, har zuwa faɗin inda ake cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, zuwa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu iyanan, summa yaqumu, sai ya tashi. Wala yakbiru, Ba zai yi kabbara ba hatta ya stawi ya qa'iman, har sai ya tsaya a tsaye. Haka za ya fa'alul imamu, haka liman zai aikata, war rajul wahdahu, da mutum wanda yake sallah shi kadai. Wa ammal mamumu, amma in mutum mamu ne, fa ba'da an yukabbira al imamu yaqumul mamumu, bayan liman ya gama tashi ya kabbara, to sannan mamu.